Bismillahirrahmanirrahim. Tun ina ƙarama. Kashi na 18. Wallahi Umma jinku kawai ta yi, amma na san dan dai ta zama busy ne. Ƙwanƙwasa masa gilas ya ji ana yi, ƙara kwantawa ta yi a seat ɗin motar, shi kuma ya sauke gilas ɗin. Ganin Umar ne tsaye ya sa shi murmushi. Wai bros, me kake ɓoyewa ne? Murmushi ya ce, ƙanwarka ce. Buɗe motar ya yi don ya tabbatar masa da ita ce ɗin. Ita kuma ta rufe fuskarta da gyalenta tana dariya. Shi kam Umar mamaki ne ya kama shi. Ya rasa bakin yin magana. Kamar daga sama ya ji muryarta tana gaishe shi. Kawai da tunaninsa ya yi amsa mata. Lalle bros, abin naku sai kallo. Babu mai iya muku sai Allah. Kama hannunsa ya yi suka bar gurin motar, sannan suka tsaya. Bai ɓoye masa komai bai sanar da shi. Dariya ya yi sosai sannan ya ce, ashe ka ce yau kun shammaci Umma da Granny, lalle. To yanzu ya za a yi ne, wucewa za ku yi? Ko dan na san dai ba za ka ɗauki kowa ba. Gaskiya kam, amma ka san wannan yarinyar ta zo, wai ni za ta bi? Kai haba mai mata, sai ka sauke mani sista ni in tafi da ita. Kai amma ka iya kiran ruwa. Haba, akwai wanda ya kai ka kiran ruwa? Ni da kafin matan nan su fara fitowa, bari in wuce. Ok, ni ma bari in je gurin daddy ɗin in ji yadda ake ciki. To shikenan, sai kun taho. Juyawa ya zai shiga mota, shi kuma Umar ya tafi. Kafin ya isa wurin motar ya ji an kira shi, yana juyawa ba tare da ya amsa ba. Ganinta tana tahowa ya sa ya fasa buɗe motar, ya tsaya yana kallon mayya irinta. Ko da ta isa bata tsaya inda yake ba, sai ta zaga seat ɗin da Hauwa take tana ƙoƙarin buɗewa. Cikin tsawa ya ce mata, ke mahaukaciyar ina ce da za ki buɗe min mota? Hauwa da ke kwance ta ɗago kanta don jin an taɓa motar. Ganin mace ne tsaye ya sa ta tashi sosai don gane ma idonta. Tabbas mace ce, kuma magana take yi da Yusuf. Ya sa ta buɗe murfin motar. Jin buɗewar motar ya sa ita ma Suwaiba dawo da hankalinta gurin. Ganin Hauwa ya tabbatar mata da ita ce, ga kamar su nan kamar yadda ta ganta a pics. Ita ko Hauwa mamaki take yi. Wace ce wancan? Shi kam Yusuf mutuwar tsaye ganin Hauwa ta buɗe motar, shi kenan yau kuma ta faru ta ƙare, ya faɗa a cikin ransa. Haka nan ya tattaro jarumtarsa ya ce, madam, koma ciki mu tafi. Wace ce wannan? Ya ji muryar Hauwa ta ce masa. Suwaiba ce. Ta ji ya bata amsa. Okay? Hajiya Suwaiba, nice to meet you. Gaba ɗaya jikinsu ne ya sanyi daga shi har Suwaiba ɗin. Dama zaune take ƙafafuwanta a waje. Ƙara kallon Suwaiba ta yi da kyau ta fahimci 'yar bariki ce. Murmusawa ta yi ta ce, Hubbina, da za ka zagayo ta nan da mun yi magana. Bai ce komai ba ya zagaya ya zo kusa da ita ya tsaya. Ta sake cewa, wash ƙafata. Hubbi, kalla ka gani yadda ta kumbura. Tsugunawa yana kallon ƙafar tata da ta sha zanen lalle ya fara daddanna mata. Kwantawa ta yi a bayansa tana lumshe idanu. Ita ko Suwaiba mutuwar tsaye ta yi. Ɗagowa Hauwa ta ce, baiwa Allah, da za ki yi haƙuri ki ƙyale mini mijina ki nemi naki da zai fi miki kyau. Ke kin san tsakanin miji da mata sai Allah. Don haka kada ki gangancin da zaki da na sani. Wani irin kallo Suwaiba ta yi ma Hauwa cikin isa ta ce mata, yarinya, ba ki da ikon karkatar da zuciyata akan abin da take so, don haka ki jira zuwan nawa turn ɗin. Juyawa ta yi a fusace ta bar wurin, zuciyarta na zafi. Dariya kawai Hauwa take yi, shi kam ko da wasa bai san Hauwa tana da waɗannan kalamai haka ba. Ganin Suwaiba ta bar gurin ya ce mata, to madam, mu wuce ko? Tada motar sa ya bar gurin cike da mamakin matarsa. Ashe Hauwa haka ta iya magana? Wonderful. Wallahi Nadiya, ba zan bar yarinyar nan ba. Shi ko wani irin so yake yi mata ne? Ke fa ni fa da na ji tarihin soyayyarsu shi yasa nake baki shawarar janyewa. Kin ga dai irin abin da ya faru yanzu a gabansa. Don Allah ke baki ji komai ba? Ki ƙyale shi kawai ki nemi wani daidai da ke, amma wallahi Yusuf ba zai iya kula kowace mace ba in dai wannan yarinyar tana raye. Kina ganin ɗaya matarsa ma ba a bakin komai take ba, kuma wayewa da bariki ta fi ki. Tunda ita ma cewa aka yi tare da Yusuf a India suka yi karatu. Amma ta kasa samun soyayyarsa. Ke ma kin san wahala kawai zaki. Haka dai kika gani, ni wannan labarin naki ba zai dame ni ba. Ya zama dole in samo mafita. Tab, ashe iska tana wahalar da mai kayan kara. Ni kin ga wanda zan bi can dan ni ma na yi new catch. Kin gan shi yana kira na? Wallahi abokanansu duk sun haɗu, ki daure ki samo wani ki maƙale masa. Amma ki ƙyale waɗancan masoyan asali.
Ta ƙarashe magana cikin zolaya da dariya tare da kama hannunta zuwa wajen wannan saurayin nata, saboda an fara fitowa don har an sanya amarya a motar ango, dan shi ya ce zai kai amaryarsa. Bai su iso Katsina ba sai ƙarfe 4:20 da gidan Ammi ya wuce ya ajiye Hauwa duk cikin taku ne, dan idan ya maida ta gidan Umma za ta gane tare suke. Ko da ya wuce ya ce mata idan sauran sun iso zai zo ya maida ita gida. A haka suka rabu ba tare da kowa ya san shi ne ya kawo ta ba, dan bai shiga ba, ya san Granny ma tana gidan suna jiran isowar amarya. Kiran Nabila ta yi ta faɗa mata ta dawo, domin Nabila ma ta san tana tare da Yusuf, don haka bata neme ta ba. Granny kuwa na ganin ta tasa ta gaba ta da tsegumi, wai duk sun tare a gidan Umma ba wanda ya shigo nan, har da su Anti Zainab da Anti Rabi'a. Maimakon wasu su taho nan, dariya take yadda ta ga Granny ta dage da faɗa. To wai ni ba gani na zo ba, su ma ai suna nan zuwa, ke kin cika damuwa, ai amaryan ma bata iso ba ko? Haka dai suka yi ta hirarsu, a faɗa mai daɗi a faɗi mara daɗi. Ammi dai dariya kawai take yi musu. Kiran Umma ta ce ita tana gidan Ammi, can ta wuce daga gida. Anti Zainab ko da ke kusa da Ummi ta ji Hauwa na ta sharo ta, ai ta tashi ta fita tana dariya. Sun gama mamura. Ba su iso ba sai ƙarfe 5:30. Jerin gwanon motocin amarya suka fara shigowa cikin layin gidansu Alhaji Bello. Dan dama nan za a kai ta kafin dare yayi a wuce da ita gidanta. Granny na jin an ce ga amarya nan, ta yi waje tana murna. Haka mutane ke ta fitowa ana ta shiga cikin gidansu Ammi. Su fa su Subi da aka ce masu gidansu Umar ne, sakin baki suka yi don ganin irin daular da ke gidan. Lalle su Fatima sun dace. To ina ga gidanta nan fa? Suka wuce 'yan kallo. Gaskiya daga ganin family ɗin ba ƙarya akwai kuɗi. Dole suke wulaƙanta mace. Sai sun zaɓa, amma gaskiya ba zan bar ka ba Yusuf. Dole ni ma in shigo in hau daular nan a dama da ni. Ko da Yusuf ya isa gida, ya samu motar Jamila, amma sai tunanin ko da motar gidansu take amfani. Bai kawo komai ba ya shiga cikin gidan. Dan ya gaji, so yake ya ɗan huta kafin an jima kaɗan ya fita, shi yasa ma ya kashe wayoyinsa don baya son takura. Yana buɗe falon ya ga ba kowa, amma da alamar fat ɗin Jamila buɗe yake. Har zai shige sai kuma ya dawo da baya ya nufi fat ɗin, yana taɓa ƙofar ya ji ta a buɗe. Turawa ya shiga, a tsorace ya juya yana kallon mai shigowar. Ganin shi ne yasa jikinta ya ɗauki rawa, shi ko hayaƙin da ya turnuƙe wurin ne yake korewa. Matsawa ya yi kusa da ita ya ce, "Jamila, kina da hankali kuwa? Saboda me kike son mai da rayuwarki mara amfani? Yanzu wannan abin shine daidai? Kina so ki gama da duniya lafiya? Ina za ki kai wannan shaiɗancin naki? A gaskiya ba ki da hali ko kaɗan. Yau fa bikin ƙanwarki ake yi, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma ba ki wurin, kina nan kina shaye-shaye. Wace irin rayuwa ce wannan? Me family ɗinmu suka yi miki kike so dole sai kin tozarta su a idon duniya? Kin ce sai kin aure ni, na yadda na aure ki, amma kin kasa zaman lafiya. Kullum cikin masifar rayuwa kike, kin kasa kwantar da hankalinki ki zauna lafiya. Na kasa fahimtar menene matsalar ki a rayuwa." Kallon shi ta yi da idanuwanta na mashaya ta ce, "Kai ne matsalata. Ko da na aure ka, ka taɓa so na? Ta ya zan so ki? Ba ki da abin burgewa bare har a ga abin dubawa daga gare ki. Dama na san wannan sauyin naki ba na Allah da Annabi ba ne." Tashi ta yi kamar za ta yi magana, sai ta yi tangal-tangal za ta faɗi. Sauri ya yi riƙe ta ya zaunar da ita. Kallon ta ya cikin jin haushi da tausayinta, wai ita wace irin mutum ce a rayuwa? Kun san jini haka yake, kawai ya ji yana tausayinta a karo na farko, sannan kuma ya ji kamar ya yi mata kuka saboda halin da ta shiga. Irin wannan abun shishar ya kalla ya harbar da shi, sannan ya juyo ya ga har bacci ya ɗauke ta akan kujerar da ya zaunar da ita. Bai san lokacin da hawaye suka zubo mashi ba. Abinka da ɗan uwa kuma duk zafinsa yana da tausayi, ba kamar Umar ba. Matsawa ya kusa da ita ya kama ta ya gyara mata kwanciyar sosai, sannan ya buɗe windows ɗin ɗakin don hayaƙin ya fita. Daga gani ta daɗe tana shan abun. Sake kallon ta ya girgiza kai ya fita, ya jawo mata ƙofar, zuciyarsa cike da tausayinta. Ina ma kana canza ma naka rayuwa mai kyau, shi kam da ya canza Jamila ta zama ta gari. Allah ya shirye ta, ya sa ta gane gaskiya. Ɗakin da aka sauke amarya nan ƙawayenta suke gaba ɗaya. Nafisa ce da Hauwa suka shigo wurin Fatima suna mata tsiya. Sai ga Subi ta shigo ita da Nadiya, kallon kallo suka yi da Hauwa, ko ɗis bata ji komai ba game da Suwaiba saboda ta riga ta yi mata wuri.
Amma saboda jan faɗa irin na Hauwa, tashi ta ta koma kusa da Subi ta ce mata, "Kin biyo ni kenan, amma fa ki sani warning ɗina na ƙarshe shine Yusuf ba sa'ar ki ba ne, kuma Yusuf nawa ne ni kaɗai. Ba za ki samu komai wurinsa ba sai wahala a matsayinki na wayayyar mace. Maintain yourself. A garin ku ban raga maki ba, to a garinmu ma ba za ki ji da kyau ba muddin kika yi kuskuren shiga hurumin mijina. Don haka be careful." Kama hannunta ta yi kamar wata maganar arziki suka yi ta ce, "Zo mu zauna kusa da amarya." Tana murmushin mugunta. Ita ko yau Subi ta ga yarinya ƙarama makira munafuka. Wato dama akwai irin waɗannan yaran haka, amma gaskiya ba a taɓa raina mata hankali ba irin na yau. Bata gama tunaninta ba ta ji Hauwa ta ce, "Anty Tima, wannan ƙawar taki tana da kirki." Murmushi Subi ta yi, ita ma sanin wace ce Hauwa ta yi shi yasa bata ce komai ba. Fatanta dai kada ta san ita ce wadda ke son Yusuf. Bata san aikin gama ya gama ba, Hauwa ta san komai, shi yasa take barazana da kalamai masu zafin sauraro. An shirya dinner ta gani ta faɗa ta kuma bugawa a jarida. Amma babbar Hauwa bata bada ƙofa ba wurin mijinta, haka aka yi aka gama aka kai amarya gidansu. Ita kuma dama gida suka wuce suka yi kwanciyar su. Jamila ko gidan Momi ta wuce ta kwana don bata son ta haɗu da Yusuf ya kama yi mata wa'azin nasa. Washe gari aka yi komai aka gama tare da walima, kowa ya kama gabansa, amma Subi ta yi nadamar zuwan ta Katsina. Amma ta ƙullaci Hauwa, ita ma sai ta nemi hanyar ramawa. Ita ko Nadiya Allah ya taimake ta. Allah ya taimake ta ta samu abokin Yusuf, ɗan gidan wani ambassador ne, kuma da alama da gaske yake yi, dan shi ma ba shi da mata kuma ba zama yake yi ba sosai. Ya tafi da alƙawarin zai dawo gare ta insha Allah. Umar kam gidan yayi komai masha Allah. Haka ya haɗa matansa ya musu nasiha tare da fatan zaman lafiya, duk da yake ya san kowacce da tarbiyyarta mai kyau a tare da ita. Sai mu ce Umar a sha amarci lafiya. Yusuf, ba fa za ka je da Hauwa Egypt ba, saboda haka kama bar wannan maganar, gaskiya a nan za ta haihu a gabanmu. Wallahi Umma, kin ga can fa akwai kulawa sosai, kuma yaranta za su samu ingantacciyar kula tunda dai an ce twins ne. Ko da babu Asabe sai mu tafi in wani abu kike ji. Don Allah Umma. Ai kawai ka bar maganar nan. Tashi Hauwa ta yi da ƙyar ta miƙe za ta bar gurin. Binta suka yi da kallo gaba ɗaya. Taɓe baki Umma ta ce, "Ba inda za ki je, ke mai miji kuna abu ba tunani. Sai ku kwashi jiki ku tafi wata duniya a ce can za a haihu. Ko ina ai Allah ne ke yi. Hajiya, da kin bar su ai ban ga wani abin tashin hankali ba. Idan hakan yake so a bar shi mana. Ammi, Yusuf ya ruɗe fa akan wannan cikin, komai yana yin shi na wauta. Yanzu ke ma kin san idan Hajiyar Kankiya ta je ai ni za ta rufe da faɗa. Ta ce komai yara ke son shi suke yi, don haka ya haƙura kawai. Idan shi zai tafi ya tafi, ban hana ba, amma ban da ita gaskiya. Gaskiya ne, amma dai yanzu a bar maganar nan tukunna. Kai Yusuf, tashi ka je gurinta, za mu neme ka. To Ammi, na gode. Tashi ya fita, yana zuwa falo ya same ta zaune da uban ciki tana ta cika tana batsewa. Tana ganin shi ta fashe da kuka, cikin sauri ya isa wurinta tare da rungumo ta jikinsa. Jin ihunta ya sa Ami da Umma suka yo waje, ita kuma Mami da Asabe daga kicin su ma suka yo waje hankali tashe. Gaba ɗaya tul suka yi ganin shi rungume da ita, Mami kuwa ji tai kamar ta nutse kasa don kunya. Ami ce ta yi saurin isa gurinsu don jin me ya faru, ita ko Mami komawa ce tana mamakin sakarci irin na Hauwa. Wallahi ni ba zan yarda ka tafi ba, sai dai ka fasa tafiyar. Ammi, ki ce ma Umma da Mami su hana shi tafiya. Tsugunawa Ami tai tana bata haƙuri, su Umma kuma kamar status aka yi da su don mamakin Hauwa. Ke mara kunya. Mami ce ta dawo don jin furucin Hauwa, don Hauwa ta fara kai ta ƙarshe wajen rashin kawaici.
To masu sauraro, zan dakata a nan. Ku saurare mu zuwa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.